Shiga cikin story nan sosai. Tuhuman da suka tuhume shi dai tuhuman kashe mutane ne kan banza, wato an cajin shi na murder, sannan kuma an cajin shi kan conspiracy to kill US nationals. To kuma karkashiya ne aka yi da shi saboda a kashe 'yan America, abinda suke faɗi kenan. To amma wani ya ce kamar me yasa yanzu ake wanga indictment ga, me yasa yanzu ake tuhuman ga? Yanzu suke tuhuman shi saboda sun gano cewa kamar yanzu tun ya sun je sun doko Nicolas Maduro irin yadda suka doko shi nan, haka kuma sun yi su doko Raul Castro, musamman yanzu da ba su da ƙarfin su na ɗan nan, sannan kuma garin da kanshi economy nan ya crash, sannan kuma garin nan da kanshi kamar da dukkan alamu sun samu munafukai cikin garin da za su doko shi. Rahoton suka report wannan. To amma nan kuma da hankali ku ji siyasan da ke faruwa nan ga. Billahi lazi la ilaha illa huwa, 'yan America sun ce shugabannin America ba su damu da citizens su ba, amma ƙarya suke yi, suna ƙarya ne kamar America suna kawo shi first ne, America first, America first. Ba gaskiya ba ne. In America first ne gaskiya, ba za su je su yi wannan project in Iran nan. Mutanen America na jin jiki, ba su suna duban yaran su, ba su suna sayan fuel. Household din America duka na jin jiki saboda inflation ya tashi, mai ya tashi, amma salary su, kuɗin su da suke samu in suka yi aiki bai karu ba. Kana wahar da yan America, amma haka ku zo ka ce mana kamar America first. Ku ji abin da shi wannan Todd Blanche ya faɗi, saboda shi wannan shine Attorney General su yanzu lokacin da suka fitar da Pam Bondi. Ya zo ya yi press conference, ya ba da details da dama. To na kawo wanga story gane saboda ainihin wannan, saboda in bar ku san kaman ƙarya suke yi. Maganar da yake faɗi duka duka ne yanzu hakan ga, ko yaya kake, ko ina kuma kake, in dai ka taba yan America, ba ruwansu da matsayinka, ba ruwansu da wani ɗaukakan da Allah ya maka, ba ruwansu kai religious leader ne, ba ruwansu da kowane matsayin da Allah ya dora ka akai, ba ruwansu kuma da shekarun da dai doki, ba ruwansu kuma da shekarunka, sun ɗauko ka su sun serve justice su ba 'yan America. Shaka ta buga hannu, ana ka ta buga hannu. Kun ga wannan siyasa ne. Inda kuna kula da 'yan America, akwai ababen da za ku yi ku kula da 'yan America, ba wanda suka mutu 1996 ba. Karya ne. Ajandan ku ne da kuje kun faffadi wurare da yawa da dama, don shi kuna neman lokacin ga ku samu wani win. To wani wuri suna neman nasarar nan, shi suka kama okay, nasarar nan nan ga wurin ga mun ya mu same shi. Sannan kuma wannan ya ci sunan Raul Castro, Raul Castro zamanin 80s, 60s, 70s, don shi muka iya muka doko shi a lokacin ga mun ya mu boost ego mu sosai, mun ya mu nuna mu duk duniya cewa kamar ƙarfin mu nan har yanzu na nan fa, kar a yi wasa da mu. Bayan gidanka ka je ka kama kawai ƙasa kamar Cuba, island ne, ka je ka kama Fidel Castro, Raul Castro, me kai? Ba abin da kai. Amma yan jarida sun masa tambayoyi wanda ke gani kan screening kun ga na faɗi muku shine Attorney General America, sunan shi Blanche. Sun tambaye shi cewa kan me yasa yanzu abin da ya faru na 30 years kenan, shekara 30 kenan tun 1996, yanzu hakan ga shekara 30 kenan, me yasa yanzu da ku kai ku je ku yi indictment da menene menene ga duka? Sai shi kuma ya ce kaman gaskiya na Allah, shi kuma bai da amsan shi yanzu hakan ga, bai da dalilin da ya sa shi yanzu. To amma kai ma ka ji labarin cewa kaman ina amsan shi kenan, kai ma ka ji labarin cewa kaman su FBI da su CIA sun yi aiki kai, sun samu shekara shekaru suna aiki kai, saboda ba mu son mu yi mistake, muna aiki kai. To April da ya wuce gano aka je aka submit, aka ba court aikin da aka yi. To shine yanzu aka verdict nan ya fito kamar an indicting shi. Don shi abin da kenan kenan, ba kamar wai da gangan muka yi na ce karya ne, karya ne, karya ne. Shi dan jarida guda kuma ya tambaya, yanzu wani yaƙini kuke da shi? Kun ce kamar kun tuhume shi, kun tuhume shi, ga tuhuman ga dai bar ya tashi shi da kanshi ya biyo ku, ko dai ya ku same shi? Sai Blanche ya ce kamar eh, abin da muke kallo kenan, ya kamata shi da kanshi ya tashi ya show up ne, ya shigo cikin ƙasar America, ya kawo kanshi, ya submit kanshi. To amma idan bai yi haka nan ba, shi ma ya san abin da saura mu mun shi mun takura mu, mun je mu ɗauko shi ya zo ya face law. Ba karo na farko kenan da muke indict mutane kenan muka sanan mu doko su zo su face law ba. Akwai reference da suke son su make, suna son su make reference Nicolas Maduro ne. Nicolas Maduro kuma ba ku da case, mu duka mun san dalilin da yasa, saboda mai ne. Shan jarida suka masa tambaya kuma suka ce masa kaman yanzu hakan ga ka iya ka ce kaman yanzu an gama da wannan investigation kenan ko, tunda an fito da verdict, an fito da verdict nan cewa kaman an kama shi Raul Castro ne cikin wannan dangin nan, sannan cikin wannan mulkin nan, Castro family nan, shikenan an gama da su kenan, ko dai akwai kuma wanda za a kama kuma? Shi ke cewa kamar eh, ya yi zuwa ko wanda za a kama kuma, saboda ba mu ke investigation nan ba, amma wanda suke investigation nan shekara 30 kenan suna cikin wannan investigation nan. Ya yi zo akwai sun kuma da suke kan hanya yanzu aka ga da za a kama su ko sunan ɗakin su da ya fito, amma bai fito ba tukuna, da shi mu samu hankuri. Sannan shago kuma tambaye shi abin da mutane yanzu aka suka fara faɗi ne, kuna son ku je ku yi regime change ne daga Cuba kawai, dalilin da yasa ku so mu wanga abin ga kenan ko saboda shekara 30 dai America da suna su yi wani abu kan Cuba, kasan da ke bayan gidansu, da sun yi. Amma me yasa yanzu suke yin wannan abin da mutane sun fara sashen cewa kamar kuna son ku je ku yi juyin mulki ne kawai, ba saboda komai ba ne? Ba ruwana, kowa ya yi tunanin da yake so duka, kowa ya je maganan da yake so duka, kowa ya je tura maganan da yake so duka, kowa ya je ajandan da yake so duka, amma gaskiya nan shine abin da muke faɗi nan. Amma shugaban kasan Cuba da kanshi ya zo ya tara, sunan shi Miguel Diaz Canel. Miguel Diaz Canel ya zo ya yi magana, ya ce kamar wai abin da ake tuhuman tsohon shugaban kasan su da ake kiran shi Raul Castro nan duka karya ne. Suna son su kawo hari ne daga cikin kasan Cuba. Sun rasa ne da su yi, sun rasa ainihin tangible dalilin da dai ba su shigo cikin Cuba zo su aikata wannan abin nan. Don shi ya kamata su nemi wani abin da za su ajiye kan shi da zai ba su dama na takuran Cuba. Duka duka dukan shi kenan, babu wani ainihin dalili, babu wani dalili. Wai abin ga da suke maganganun ga da suke yin ga duka fabricated lies ne. To amma kamar yadda na faɗi muku, cikin wannan shekara June 3rd zai samu shekara 95, 95 years. Yanzu haka yaran garin, youth un garin, ko da su mai taro, da su yi babban taro saboda wannan birthday shi nan. Wai ba su yadda a zo a doki dauda a dibiya kan shi. Wai su partin su, garin su, su Communist Party ne, su yan garin kife da kwariya, su yan communist ne. Ba haka ka taso da capitalism ka wani wuri wai saboda wani abu ya faru ka takura musu tun ba yau ba. Wai ba su yadda, in ji youth un garin. To amma ba su ke rike da rings of power ba. Yan Venezuela suna son Nicolas Maduro ne har ba kyau, amma an kare an kama shi saboda su Delcy Rodriguez shashashai ne, munafukai ne, maciyan amana ne. Sun yi zauna an kama shi kuma ba su sun yi komi ba. Nan shugaban ƙasar nan na maganan shi, yana cewa kamar wai shi kamar baban su ne fa, kamar baban su ne. Idan kana yin wani abu da ke da kyau, shi ke ya kira kai ce kamar abin ga kana yana da kyau sosai, ya encouraging ka. Sannan kuma idan kuna kan mugun turba kuma ya criticizing ku, amma in dai criticizing ku yana yin shi da respect ne, bai kuma yin shi da yawa saboda ya san irin nauyin shi, nauyin shi da yanda ake respecting shi ne. Ya zo ya kai wani lokaci ya bar a tone ku, amma bai yin wannan, yana criticize ne saboda ku gyara. Don shi mu ma muna ji mu gyara, kamar baba yake gare mu, ba mu wasa da shi sam. Yan jarida Donald Trump ya kai airport dai hau plane, suka tambaye shi cewa kamar yanzu ga abin da suke samun labarin shi, wani abu shi dai faɗi a kai, ya abin ya ɗaukaka yaƙin nan ne, ya escalate yaƙin nan ne ko dai ya shi cewa ba zai escalate yaƙin nan ba. Wai garin nan da kanshi na fall apart, garin nan da kanshi ya rushe, failed state ne. Ko wuta ba su ba mutanen su, ba su samu mai ma su ba mutane saboda mun dibiya blockade, ba shi mun escalate ba. Sai yan jarida guda kuma ta tambaye, shin ka ɗauko shi kamar yadda ka ɗauko Nicolas Maduro nan ne ko dai shi da kanshi ya ka kanshi ne? Cewa ban ba ku jawabi kan wannan. Sannan America sun kuma kai proposal, 'yan Iran sun kiya da kan wannan proposal nan, sun kuma kawo counter proposal, sun kuma ba su nasu proposal nan, kuma ba su sake matsayin su ba. To shine Donald Trump ya call da Netanyahu. Yanzu haka ga Netanyahu ya yi fushi. Axios suka report, Axios sun report cewa kamar Netanyahu na kallon kamar yanzu dai yarjejeniya bai yi sam, shi dai a koma cikin yaƙin ya fi ma Donald Trump. Don shi yanzu haka ga ya yi fushi. Reportin kuma ya zo muna ya nuna muna cewa kamar Donald Trump shi na lallashin Netanyahu ne saboda yadda da ya shayo kan shi ya dace kan abin da ake buƙata, ko kuma matsayin da yake kan nan ya sauko kaɗan ya surka matsayin shi nan. Shi ma ya ce kamar sam. Ya report ma nuna mana cewa kamar hannaye gashin hannayen Netanyahu duka ya tattashi saboda tsananin fushin da ya yi. To amma yanzu hakan ga kuma akwai reportin da su ma su ƙasashen Larabawa na suke shiryawa da Egypt da Saudi Arabia da Turkey da Pakistan da Qatar, su kuma suna shirya wani report da suke tsakanin 'yan Iran da 'yan America, watakila an tsaya samu dace kan wannan wurin nan, ji reportin na guda guda. To amma wani ya tambaya kan wani abu Netanyahu ya fushin ga, akwai wani abin da ake kira letter of intent. Wannan letter of intent na shine dai kawo ƙarshen yaƙin nan sam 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 sam. Shi yanzu bayan an gama da yaƙin nan, an kawo ƙarshen yaƙin nan, yanzu da zo a zuma yarjejeniya kan batun nuclear weapon nan, sannan kuma a yi yarjejeniya kan batun Strait of Hormuz. Netanyahu wannan ba daidai ba ne. Me yasa da ce kamar an ka ƙarshen yaƙin nan kuma ba yi yarjejeniya an san inda aka saya ko inda aka dace ba? Eh, ai abin kenan. Yau dan kana jin jiki dole ka amince da abin da ake gwada maka, saboda yanzu hakan ga inda aka ce an ka ƙarshen yaƙin nan, idan ka je ka strike yan Hezbollah, sabon yaki ka soma, ba tsofin yaƙin nan ba ne. To amma Axios sun ci gaba da report cewa kamar wai yanzu hakan ga shi Netanyahu har gobe yana tunanin cewa kamar Iran sun yi rauni fa, abin da aka aikata ma Iran ga yana kallo an rusa Iran kenan. Idan aka ci gaba da kai ma 'yan Iran hari, an rusa su gaba ɗaya kuma asirin su ya tonu. Abin da shi ke tunani kenan. Shi White House ko suka post wanga kan channel su, suka ce kamar wai in dai kai makiyin America ne, ga abin da za su faru da kai, an neutralizing ka. Wani farko Nicolas Maduro an arresting shi, mun bi shi garin shi muka je muka kama shi. Ayatollah Ali Khamenei mun kashe shi ne. Abu Bilal Al-Minuki mun kashe shi daga Najeriya. Sannan kuma ga yanzu Raul Castro ga shi ma yanzu mun dibiya indictment kan shi. Wajen shi choice ya rage naka, zabin ya rage naka. In kana son ka zama makiyin America ne ko kana son ka zama masoyin America ne, zabin ya rage naka. Amma an kai makiyin America ne, ka sani ko da shekara nawa ne mun bibiye ka kuma mun kamo ka. To amma da aka tambayi Donald Trump, mun samu labarin kan Netanyahu kun yi magana, kuma maganan nan yayi zafi sosai har ba ku samu dacewa ba. Ya ce ba gaskiya ba ne, dukkanin wani abin da dan ce yayi yayi, dukkanin wani abin da dan umurce shi yayi yayi. Amma kamata kuma ka manta fa shi war time prime minister ne, lokacin shi ana ta yaki, ana ta yaki, ana ta yaki, don shi ya kamata ya duba interest mutanen shi farko. Sannan Donald Trump ya hau kan mimbari, shi ya fara magana Yana cewa kamar yanzu akan gani mu ne hottest country cikin duniya fa, mu ne kasan da muka fi kowane kasa da ana so da ba a so mu ne. Ko ku duba abin da ya faru da muka je China, mun je mun nuna musu iko ne. Ko ka duba abin da ya faru da muka shiga Venezuela, mun je mun doko Nicolas Maduro ne. Ku duba abin da ya faru da muka shiga cikin kasan Iran, mun je mun tarwasa su, mun bata military su. Yanzu akan ga navy su duka na ƙarƙashin ruwa, airport su duka mun faffasa, mun faffasa komai cikin kasan Iran, mun faffasa, mun faffasa bridge su duka. Shugabannin kasan duniya duka na kira na suna ce mini kaman kai Donald Trump, American kan yana da ƙarfi, yana da ƙarfi sosai, yana da ƙarfi sosai. To amma yanzu akan ga muna son kusan kaman babu wanda ma ke kusa da mu. Sannan nan nuna muku wani video, 'yan CENTCOM suka sake wannan video nan, sun ce kaman wani jirgin ruwa mai ke doke da mai ko irin jirgin ruwan da ke dokan man nan, amma CENTCOM ba su indicate cewa kamar akwai mai ciki ko babu mai a cikin lokacin da suka je suka kama wannan jirgin ruwan nan ba. Yanzu haka sun ce kamar sun kama wannan jirgin ruwan nan, wai akwai flagin Iran kai, kuma shi yana zaune ne, ba yana tafiya bane, yana zaune ne kan Gulf of Oman. Yanzu me yasa da ku je ku kama? Sun ce kamar saboda blockade jirgin ruwan da ke tsaye. Ku kalli video nan saboda optics, ku kalli abin da suka je suka yi, suka yanyanka video kamar dai wani Rambo style. Wallahi mu shegun kanmu ne. Ku kalli video nan. Sannan ministan National Intelligence in Isra'ila ya kama 'yan flotilla nan, wato flotilla wa'annan activists nan da suka riƙa jiragen ruwa guda guda 54 suka je Gaza, ko suna kan hanya za su je Gaza, suna kan Mediterranean Sea, suna kan international waters. 'Yan Isra'ila suka bi suka kama su. Da suka kama su, irin walakancin da suka musu ba wasa ba. A cikin wayannan mutanen nan akwai yayan Prime Minister Ireland ciki, amma wannan karo ba Greta Thunberg ciki, ba ta ciki. Ita wanda ta soma farkon wannan abin ga ba ta ma ciki wannan karon ga. To amma so nawa kenan ake kama sun ga? Wannan karo da aka kama su, walakancin da ake musu ya fi na kowane lokaci. Kuma wannan karon ga su da kansu 'yan Isra'ila nan suka yanka suka aje kan internet. Shi Ben Gvir nan kenan yana wai flag Isra'ila, yana cewa kamar duba wayan ga dabbobin ga da farko da za su taso, suna tasowa kamar su wasu heroes ne, gashi nan kun zo kun zama dabbobi nan ganga. Kun sa abin da ya musu. Shi cikin wannan video nan ya sa handcuffs su ne, aka kofin su ba aka ba suka dudduka kansu na face ƙasa kamar dai yanda dabbobi suke yi, haka ya musu. Kuma shi post yana shakiyanci, yana cewa kamar wani Netanyahu ya doki wa'anga mutanen ga ya bashi, in ya bashi ya kai su jail ne direct, zai kai su jail, shi bai wasa saboda ba ruwan shi da kun fito kaza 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 ku fito. To amma yawancin su 'yan Europe ne. Yaushe yanzu akan ga 'yan Europe sun fara kira a sake musu mutanen su. Amma ba zan iya nuna muku bidiyon ba. Wanda ya fara magana kan wannan abu shine Spain, amma na kawo muku batun Spain. Ni ina son soma kan Giorgia Meloni ne, Prime Minister Italy. Dama da tana da alaka da 'yan Isra'ila nan, to amma ita kuma yanzu akan ga barakanta da 'yan Isra'ila nan na yin yalwa sosai, fushi na shigowa ciki. Ta ce wa videos da muka gani Prime Minister Israel da kanshi ya post a nuna wani irin wahala ma suke sha wanda ba post ba, saboda yana takura musu ne, yana walakanta su ne, yana tozarta su ne. Kuma akwai 'yan Italy ciki. Abin da ya sa ma ya dame mu sosai kenan. Yanzu hakan ga muna amfani da dukkanin wani state channels da muke da shi duka mu kwato mutanen mu hannun 'yan Isra'ilan ga wangan mugayen ga. Sannan mun buƙaci su fito fili, su fito a waje, su fito bayanin jama'a, su zo su bada hankuri abin da suka yin ga, saboda abin da suka yin ga unacceptable ne, ba abin da damu yarda da wanga ba ne. Da akan hakan gama mun gayyaci ambassadan Isra'ila da ke cikin kasan Italy ya zo ya bamu ainihin jawabin abin da ke faruwa cikin kasan Isra'ila, saboda ba abin da damu amince da wannan abin da ke faruwa ba ne. Wannan abu yayi muni sosai. Bayan wannan, shugaban kasan Colombia, kun san ba abin da dai kama bakin shi ba ne, Gustavo Petro, shi ce kamar wai wannan 'yan Isra'ilan ga, musamman shi wannan ministan ga Ben Gvir ga, yana yi kamar shine ainihin Nazis nan, ainihin sojojin Hitler da yanda suke walakanta mutanen nan. Wai idan ba ku taba ganin su ba, ku kalli wannan. Wa menene laifin wayan ga activist ga? Saboda sun ce ba su yadda ku ci gaba da yin abin da kuke aikatawa da cikin Gaza. Banyan faɗi sunan shi ba, abin da kuke aikata daga cikin Gaza nan. Sun zo ne su duba mutanen nan, su ziyarce su, ba su taimako, su nuna musu kamar duk duniya ana tare da su. Ya kai ai musu walakanci irin haka? Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Alvarez, shine foreign minister Spain. Shi ya fito ma ya ce all out ne, ya ce kamar muna demand apology, public apology. Ya kamata 'yan Isra'ila su fito su bada hankuri ne, in ba kan ba za mu yadda ba. Akwai mutane mu a cikin wannan wo video na da na gani na disgusting video ne. In dai kai mutum ne kaga wannan video nan, zuciyanka ya sosaya. Ya da ka Yi wannan aikin nan, ya ma da ka aikata wanga aikin ga wayan ga mutanen ga su activist ne fa, they will get under your skin ko ta yane ne. Amma lokacin da mu sani in kai true democracy ne, ashe in Isra'ila nan ba democracy ma ba ne ashe. Kuma abin da ma ke da ban takaici ma ne, akwai minista wurin nan, ministan kuma ya kare ya zo ya post wannan video nan. Sannan kuma akwai polisai wurin nan, polisan nan suke taimaka ake wannan walakancin. Ya ce ba abin da damu yadda ba ne. Yanzu hakan ga ina magana da ƙasashe daban-daban daban a cikin Europe. Shi ministan nan yanzu hakan ga mun sanction shi, ba zai tako cikin garin mu ba kuma shi dai mun fi da sanctions nan. Ben Gvir ba zai tako cikin Spain ba. Sai yanzu hakan ga muna magana cewa kamar dama banin shi daga Europe karkar baki da nace eh an zo wurin, an zo wurin. Har abin ya shiga cikin kasan su da kanshi, abin ya yi kara raba cikin kasan. Allah ka kawo musu rarraba a cikin kasan su, dama abin da muke buƙata idan Allah ka haha da kansu, ya Allah ka gaggama su, ya Allah ka sa su so mu fada da juna, ku jawo kake kan juna. Ka ji wannan video da Itamar Ben Gvir ya je post kan Twitter, she zana "Welcome to Israel." Wannan walakancin video nan fa shi da kanshi je post kan Twitter, she zana "Welcome to Israel." She foreign minister Israel da ake kiran shi Sa'ar ya ce kamar wai kana sane, kana sane cikin sanin ka, ba wai ka fita cikin hayacin ka ba ne, kana sane kana walakanta Israel. Ba yau kuma ka soma wannan walakancin nan ba, kana jin kasan nan ciwo lokacin da muke faman mu saya, lokacin da muke faman kowa ya fahimci matsayin mu, kana jin muna ciwo. Ya ci gaba da cewa kamar aikin mu na ƙwarai da mu 'yan foreign ministry Israel muka yi ka bata shi, aikin da sojojin mu suka yi IDF ka bata shi, dukkanin wani aikin da muka yi na kirki da mutane suka san mu da wannan aikin nan ka zo ka bata shi cikin lokaci guda, kuma abin da kake yi kenan kullum. Sheshe ya ce kamar a'a, ba kai ne fuskan Isra'ila ba, ba da kai da auna mu ba, ba mu yadda da wannan sam. Na ce Allah ka kafada tsakanin su. A nan nan kawo ƙarshen shiri na. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda jini da sauran waye su masu ganin su ci amfanin shi. Sannan akwai wani labari da Saudi Arabia ingantaccen da zan kawo muku shi kan channel mu nan da muka ce kaman ku je ku danna kan subscribe button, sannan ku danna kan kararrawar nan.